Baki ɗayan ƙasashen Afirkan da sojoji suka yi juyin mulki.
Wasu bayanai na nuna cewa Libya na buƙatar aƙalla dala biliyan 1 da miliyan 800 don gyara ɓarnar da mummunar imtila'in ambaliyar ruwa na watan Satumban bara ya haifar mata, musamman a ɓangaren muhalli da ababen more rayuwa. Zainab Ibrahim na ɗauke da ci gaban rahoton.
Rahoton haɗin gwiwar Babban Bankin Duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma Ƙungiyar Tarayyar Turai na cewa sama da mutane miliyan 1.5, wato kaso 22 na yawan al'ummar Libya ne iftila'in ya shafa. Sannan ya bayyana ƙididdigar hukumar agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya OCHA da ke cewa akalla mutane 4,352 ne suka mutu, yayin da har yanzu ba a gano wasu 8,000 da suka ɓace ba. Sassa daban-daban na birnin Darna ne suka lalace a mummunar ambaliyar da ta biyo bayan mamakon ruwan sama da tsawar da ta afkawa wasu tsaffin madatsan ruwa biyu, wanda daga bisani ya shafe illahirin lardunan har zuwa cikin tekun Mediterranean. Rahoton ya ɗora alhakin iftila'in fashewar dam ɗin da aka samu akan tsarin ginin da ba na zamani ba ne wanda ke tattare da illa, baya ga rashin samun kula da kuma matsalolin da suka dabaibaye gwamnati daidai lokacin da ƙasar ta yi fama da rikice-rikice.
Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya samu kyakkyawar tarba a ziyarar kwanaki 2 da ya fara yau Alhamis a ƙasar Indiya, a wani yunkuri na ƙarfafa alakar da ke tsakanin ƙasashen biyu baya ga kulla yarjejeniyoyin kasuwanci da zai kai ga cinikin makamai. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Emmanuel Macron, wanda ya sauka a Jaipur, babban birnin yankin Rajasthan, zai samu tarba ta musamman daga Prime Minister Narendra Modi da za su yi liyafar cin abincin dare tare a daɗaɗɗiyar fadar Maharaj. Faransa, wadda ke ƙoƙarin ƙarfafa alaƙar da ke tsakaninta da Indiya, fadar Elysee ta ce ziyarar manuniya ce kan ƙarfafuwar alaƙar diplomasiyya da ta tattalin arziki tsakanin ƙasashen biyu. A gobe Juma'a Macron zai kasance babban bako a faretin sojin bikin ranar Jamhuriyar Indiya na 75 da zai gudana a birnin New Delhi, wanda sojoji za su sanya kaya masu launi daban-daban waɗanda ke wakiltar al'adun ƙasar, sai kuma raye-raye da rangajin raƙuma su ma dai da adon launukan, baya ga shawagin jirage kamar yadda ƙasar ta saba a kowace ranar 26 ga watan Janairu. Duk da bambancin da ke tsakaninsa a abin da ya shafi yaƙin Ukraine, bayanai sun ce Macron zai yi amfani da damar wajen sayarwa Indiya aƙalla na'urorin harba makaman nukiliya guda shida.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tankokin yaƙin Isra'ila sun kai hari kan wata cibiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Gaza, inda aka tsugunar da Falasɗinawan da suka rasa matsugunansu, lamarin da ya sanadin jikkatar mutane da dama. Sai da Isra'ila ta musanta cewa dakaranta ne suka kai harin, ta kuma ɗora alhakin sa kan ƙungiyar Hamas. Harin, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an kai shi ne a wata cibiyar koyar da sana'o'in hannu da ke ɗauke da mutane 30 da suka rasa matsugunansu a Khan Yunis. Tuni Amurka ta bakin kakakin ma'aikatar harkokin wajenta Vedant Patel ta yi Allah wadai da harin.
Deplore today's attack on the UN's Khan Yunis training.
Mun yi tir da harin da aka kai yau a cibiyar koyar da sana'o'in hannu ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Khan Yunus. Kamar yadda kuka ji na faɗa a baya, shi ma sakatare ya faɗa, dole ne a kare fararen hula kuma a baiwa cibiyoyin Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ma'aikatan jin ƙai kariya ta yadda za su ci gaba da baiwa fararen hula agajin da suke buƙata. Matakan da aka ɗauka ba su isa ba. Muna buƙatar ganin ƙarin kayan taimako da kayan abinci sun samu damar shiga Gaza.
To be allowed to enter Gaza.
Shugabar kwamitin gudanarwar Ƙungiyar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce ya kamata Ƙungiyar Tarayyar Turai ta kawo ƙarshen tada jijiyoyin wuyan da ake samu a fannin ƙungiyoyin manoman abinci ta hanyar tattaunawa. Ga Muhammad Salisu Hamisu da ci gaban rahoton.
Mu duka muna da ra'ayin gaugawa, ya kamata a daidaita lamurra, a cewar uwar gida von der Leyen lokacin da take buɗe zaman taron tattauna samar da mafita na Ƙungiyar Tarayyar Turai kan ƙorafe-ƙorafen da manoman suka gabatar da kuma batun da ya shafi yaƙi da ɗumamar yanayi, tare da bayyana imaninta da cewa za a samu mafita kawai ne dangane da tada jijiyoyin wuyan da ake yi ta hanyar shiga tattaunawa. A ƙasashen Faransa, Jamus, Holland da Poland da kuma Romania, manoma sun tubure a gaban rubibiyar matsalolin da suke fuskanta a sana'ar tasu, ya hada da tashin farashin kayayyaki da ke da alaka da manufofin yaƙi da fitar da tururi mai ɗumama yanayin duniya.
Ƙarfe 5 da mintuna 15.
Lokaci ne na labaran wasanni, ga ka misali ya shigo.
To Rukayya, barka da ƙoƙari.
Barka da zuwa.
Kisan a daren jiya an kammala wasannin rukuni na ita wannan gasa ta AFCON da ke ci gaba da gudana a ƙasar Ivory Coast.
Mai rabon ganin baɗi ya gani kenan.
Kisan akwai dai ƙasashe 24 da suka shiga wannan gasa kuma suka fafatawa, inda kawo yanzu aka buga wasanni 36 a matakin rukuni. Wasanni uku, kowace ƙasa ta buga wasa uku uku kenan. Kuma an jefa ƙwallaye 89 a raga.
Duk da ana kamfar ƙwallaye amma.
Ai daga wasa na biyu zuwa na uku da aka buga, za a iya cewa ƙwallaye sun ƙaru a gasar, saboda idan muka duba baya a yanda aka faro gasar, wasannin 12 farko na gasar da aka yi, ƙwallaye 27 ne kaɗai aka zira a raga. So kin ga yanzu kenan za a iya cewa an samu karuwa. Haka na ɓangaren ma shiga kallon wannan gasa a filaye, a iya cewa an samu karuwa, domin a wasan farko da aka yi, wasan 12 na farko da aka yi, mutane 150,030 da wani abu ne suka shiga suka kalla, yayin da a yanzu aka samu jimillar mutane 636,438 da suka shiga suka kalla wannan wasa. To kin ga kenan akwai Ya ƙara armashi matuƙa.
Wasan ya ƙara armashi.
Ina ga ke ma za ki tafi domin ki kalla yadda za ta kaya.
Ahmad Abba yana ta yana kallo mana.
Sosai kuwa. To a wani ɓangare na abin da ya ɗauka hankali sosai shine yadda aka ƙungiyoyin za su haɗu a wannan mataki na zagayen 'yan 12, kuma ƙasashe kamar su Angola za ta kara da Namibia, Najeriya za ta kara da Kamaru a ranar Lahadi, kuma akwai karawa tsakanin Equatorial Guinea da Ginin kanta. Masar za ta karɓi bakuncin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Sauran wasannin sun hada da Cape Verde da Murtaniya. Senegal mai kare kambin za ta kara da mai masaukin baki Ivory Coast, wani wasa da zai ɗauka hankali sosai a ranar Litinin. Sannan a kammala wasannin a ranar Talata da karawa tsakanin Mali da Burkina Faso. Makwabta biyu za su haɗu a wasan ƙwallon ƙafa a nan. Morocco ita ma za ta kara ne da Afirka ta Kudu, wacce ita ma ake ganin za ta ba da mamaki sosan gaske a wannan karan. To a Ruka ya kiji yadda za ta kaya kenan a wannan zagaye idan Allah ya kai mu, duk da cewa dai ana ganin akwai matsaloli har yanzu na yadda masu horaswa ke ake sallamar su daga wannan gasa. To Ruka ya biyo mu an jima a cikin shirin
jin faɗaɗar wannan labari ba.
Na.
To yanzu kuma sai sharhin jaridu tare da Zainab Ibrahim.
To madalla, barka da ƙoƙari. Akasari jaridun Najeriya sun yi sharhi game da hare-haren da mayaka ke ci gaba da kaiwa jihar Filato, wanda ko a tsakanin daren Talata zuwa jiya Laraba akalla mutane 30 suka kashe a karamar hukumar Mangu. Jaridar Punch da ta yi sharhi a kai ta ce shugabannin ƙungiyoyin addinin Musulunci da na Krista na ci gaba da ɗora alhakin rashin kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci na yankin akan jami'an soji da ƙungiyoyin sa kai da aka fi sani da Operation Rainbow. A nata ɓangare, jaridar Daily Trust ta kawo batun matar da ta haihu bainar jama'a ana tsaka da tashin hankali a wannan karamar hukuma ta Mango. To a ƙasar Chadi kuwa, jaridar Alwida ta yi sharhi game da makomar alaƙa tsakanin Faransa da Chadi, lura da yadda ƙasar ke matsayin ƙarshe a yankin Sahel da ke da sauran kyakkyawar alaƙa tsakaninta da uwar goyonta. Wannan batu, a cewar jaridar, na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban Chadi Muhammad Idris Deby ya gana da takwararsa na Rasha Vladimir Putin a ziyarar da ya kai Moscow mako guda bayan makamanciyarta da Firaministan Nijar ya kai. To daga nan sai jaridar Graphic Online da ake wallafawa a Ghana ta ruwaito batun sanarwar da hukumar kula da aikin hajji ta ƙasar ta yi a jiya Laraba dangane da kuɗin da ta ƙayyade wa maniyyata a hajjin bana. Jaridar ta ruwaito sanarwar ta ce maniyyatan za su biya kuɗi daidai da na shekarar da ta gabata, wato kimanin sidis 75,000 kuɗin ƙasar. Hukumar hajjin Ghana ta ce daga cikin dalilan da ya sa bata ƙara ko sisi akan kuɗin hajjin bana ba, akwai batun rashin faɗuwar darajar kuɗin ƙasar akan dalar Amurka. To daga nan za mu leƙa Italiya da jaridar La Stampa ta ruwaito ma'aikatar tsaron ƙasar ta sanar cewa akalla ƙananan yara 100 da suka jikkata a mamayar da Isra'ila ke kaiwa zirin Gaza za su samu kulawa a asibitocin ƙasar ta Italiya. Matakin da ke zuwa sakamakon yadda yaƙin ya shafe illahirin asibitocin da ke yankin.
A cewar jaridar, za a fara wucewa da kashin farko na yara 30 cikin jirgin soji domin samun kulawar gaggawa. To bari mu karkare da Washington Post da ake wallafawa a Amurka. Ta ruwaito fadar White House ta yi tur da Allah wadai da harin bam da Isra'ila ta kai sansanin Majalisar Ɗinkin Duniya.